Hanan, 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 Hanan. Mun sani Rabbu shi gafuru ne, afuwun sannan rahimu ne, mai gafarar duk zunubi ne, duk ƙaddarar mutana gunsa ne, yadda ya tsara hakan za a yi, sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa Hanan. Hanan, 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 Hanan. Hanan, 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 Hanan. Mun sani Rabbu shi gafuru ne, afuwun sannan rahimu ne, mai gafarar duk zunubi ne, duk ƙaddarar mutana gunsa ne, yadda ya tsara hakan za a yi, sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa Hanan. Hanan, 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 Hanan.
Hanan, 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 ke!
Na Umma.
Ha! Haba Hanan. Me yasa wai ba za ki cire damuwa a cikin zuciyarki ba ne? So ke sai kin haifar wa da kanki matsala?
To Umma, ni yaya zan yi? Wallahi na gaji da wannan zaman haka. Ya ishe ni, Umma.
Ki haƙuri Hanan. Allah ya san da mu kuma shine zai mana maganin wannan matsala. Amma bai kamata ki riƙa saka damuwa a cikin zuciyarki ba.
To Umma, insha Allahu zan cire wannan damuwa akan hakan.
Kin ga yanzu tunda masu gidan nan da suka ba mu muke zaune suna da bikin yarsu da za a fara gobe. To shine yasa na shirya zan tafi, kin dai sani sarai dama na gaya miki, tunda kuma ɗinkin bikin nan sun yi mana mu ma. Zan je ne yanzu in je tunda gobe za a fara, kin ga dole za a samu abubuwan da za a yi in kakkama musu 'yan ayyukan da za a yi kafin goben ko? Yawwa, ki shiga ciki, akwai sauran tsaki yana nan a kicin, ki ɗauka ko ɗan malele ne ki ci. In ya so da daddare in zan dawo da magariba, abin da na samu, tunda dai na san ai Hajiya za ta zuba min abinci in taho da shi, sai in taho miki da shi ko?
Yana Allah ya kiyaye, sai kin dawo.
Sai na dawo.
Hanan, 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 Hanan. Mun sani Rabbu shi gafuru ne, afuwun sannan rahimu ne.
Haƙuri zami. Ba mu muke da ikon tsara wa kanmu rayuwa ba. Allah shi yake da ikon tsara mana rayuwa. Saboda haka haƙuri zaki.
Haba Suleiman. Ka san idan baka yi gaggawan taron iyayena da maganan aurenmu ba, ka san komai zai iya faruwa? Za su iya zaɓa min ga wanda zuciyarsu ya ɗauka, ni kuma gaskiya ba zan so haka ba.
Zan yi duk yadda zan yi gurin ganin cewa soyayyarmu bata samu rauni ko dai da misƙala zarratin ba.
Ka tabbata?
Ƙwarai da gaske, wannan abin da nake gaya miki har zuciyata ne.
To sai ka yi gaggawan ɗauka ta a matsayin amaryarka ka kai ni gidanka. Yin hakan ne zai sa zuciyata nutsuwa kuma in tabbatar ka riƙe ni kamar yadda na riƙe ka.
To Allah ya tabbatar da hakan.
Amin ya rabbi, Allah sa mu dace.
Amin.
Gaskiya Alhaji Bala, ni na gaji da saɓon nan da muke. Na gaji.
Neman matan nan ya gundure ni, ya ishe ni. Wallahi kaga da matan nan ta amince na ƙara auren nan, da duk wannan tunanin ma ba zai zo ya dinga damuna ba. Amma gaskiya na gaji.
Bari in maka wata magana. Ba wani abu ne ita ta jawo duk abin da ya faru, abin da kai wallahi aka ta yi.
Ita ce mana. Ita ce mana, ina mata magana aure wallahi yanzu zaka ga har durƙusawa za ta yi a lokacin ne take min ladabi. Alhaji ni meye ba na yi maka kaza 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 kaza, amma ina mai tabbatar maka da cewa tun kafin in farka a bacci matan nan take tafiya aiki da asuba. Kuma ba ita take dawowa ba sai tsakar dare. A matsayina na namiji.
To bari ga maka wani magana. Ba ta wannan ɓangaren ma. Kar ka manta ba, da yawa mutane sai su ce ba sa son auren mata masu aiki. Irin wannan halin suke gudu. Sai su ɗauka duk iri ɗaya ne. Ba iri ɗaya ba ne, wanda ta jawo kanta shi haka take ko a ina. Saboda haka kaga ita ta jaza maka duk wannan ɓannan da kake yi a gari.
Eh? Ka gane ni gaskiya duk yadda za a yi zan yi aure na kawai in huta. Dan wallahi wannan sabon Allah da nake na ni gaskiya abin
Ba a ce da kai ba haka ba. Ba a ce da kai ba haka ba. Kuma ni ba zan tura ka wani abin da ba abin a sha ba. Yadda kake magidanci, matan nan taka ce. Ka faɗa ta ƙi ji, ka faɗa ta ƙi ji. To wanda ya ƙi ji kuwa wallahi wallahi ba zai ƙi gani ba. Kwanta da hankalinka. Ba so ka riga da hankalinka akan wannan. Kwanta da ba dai aure ba ta so ba.
Eh.
To kada uwa ka ji ta kawo ta duk gidan ka fantsame. Bi ta haka. Bi ta haka. Ina ga maka wallahi wallahi idan kai saki a gidan nan kai za ka yi shara, zan zo same ka da shara a gidan nan.
Allah Allah.
Ayo haka ne mana.
To yanzu tsaya, menene shawara?
Shawara dora inda aka tsaya. Wata da hankali kana gida ai an ce randa na daka take samun ruwa ko har ma mai sanyi ko. Da Allah ni ba na sa ido.
Malam Bala, malam tsaye da saurari, saban Allah ne ya kamata.
Ina maka magana ni ban ce kai ba, amma kai abin da maka daɗi. Tashi mu tafi don Allah mu je mu samu kofi mu sha wannan ban je ba zabi. Kai ka dafa nan? Kai ka dafa shayin ne?
Ta tafi. Wannan tun na jiya ne a flax.
Na. To ya za a yi? Ai in ga maka kai kaga. Kuma mun je.
Sani ya rabu shi gafuru ne, afuwan sannan
In tambaye ki mana Halima.
Ina jin ka. Sai dai bana buƙatar jin kalma ɗaya wacce take da alaƙa da aure, saboda ka riga ka gaya min kuma na ce bana ra'ayi, ban amince ba. Ina sauraron ka.
Wa ya gaya miki cewa zancen aure nake so mi da ke? Ni so nake in tambaye ki, na ganki a gida baki fita aiki ba, lafiya? Abin da nake so in tambaya kenan.
Ban gane ka ganni a gida ba. Yau wace rana? Dama ina zuwa ofis ranar Sunday?
To ya haƙuri yar Monday zuwa Friday. Ai na manta ne. Ai haƙuri.
Kana sanar da abu da gangan sai ka tambayi mutum kawai saboda ka wahal da shi ko? To bari ka ji Alhaji, ko ma me za ka faɗa sai dai ka faɗa. Yauwa, aure ne dai na faɗa ba za a yi min shi a nan gidan ba, babu yadda ta isa ta shigo min gidan nan.
Ni da gidana, amma da matar gidan, da abincin gidan, da murmushin matar gidan, duk sun fi ƙarfi na. Matar da za ta tafi aiki ba za ta dawo ba sai tsakar dare, wani lokacin ma ta je ta kwana a can, shine na ballo magana aure take fushi da ni. A yi mu gani. Alaikum. Yau kuma? Me yasa ba za ki zauna ba?
Wata alfarma na zo nema wurin fatan za a duba.
To ina jin ki.
Alhaji, ina so ka yi min izini don Allah in nemi 'yar aiki. Aiki ya yi min yawa a gidan nan. Idan na tafi ofis in dawo late, sannan kuma ga ayyukan gida. Ayyukan sun min yawa.
Maganar 'yar aikin ne shine ni sai na nemo miki? Ke me zai sa ba za ki nemo ta da hannunki ba?
Wannan ba matsala ba ne in dai ka yi min izini.
Na miki izini ki nemo ta tunda ke za ki biya ta. Ai ni ma ma'aikaci ne.
Sai alfarma ta biyu. Na daɗe ban je Kano ba. Ina so a yi min izini in je in ga iyaye da 'yan uwa.
Sai ki je, Allah ya kiyaye.
Na gode. Abin da kake buƙata?
Ba komai. Wallahi duk ladabin ki sai na ƙara.
Sai ka kama ka nuna duk yadda abin ke tafiya. Ka gani? Komi ka sani asalin ake yin shi. Asalin ake yin shi kuma gani.
Eh, haka.
Eh. Sai ta baka yaya.
Ka ji irin shakar da na ji kuwa? Wallahi da kaina na saduda na zubar da makamaina. Ni abin da na yi la'akari da shi a zamanin nan namu, mata so suke su karar da maza kakkaf.
Ba haka ba ne, kowace da irin nata tsarin. Kurum. Kawai da ta ganka ne kawai za ta cika da yaƙi, kawai ta ce mu da yaƙi kuma ɗaya ce. Wallahi in ka ba da ka ba duk abin da kai da kuma ka ba da maza. Kai da Allah. Kaman kai.
Idan kana wajen ka ga abin da ya faru, kai ma dole ka saduda. Kai ni fa dama can ina da niyyar barin wannan abubuwan da nake.
Kwarai kuwa.
Ni wannan saɓon da nake na bi wannan yarinyar, bi wannan matar, ni ya ishe ni fa. Ya ishe ni gaskiya, wanda in hakura da yadda matata take mun wulakanci, ta fita da asuba ta tafi aiki sai
A ba zai yi wannan ba zai yi ba. Ni ji da wancan magana. Na farko dai banna ka an daɗe ana yi. Sai dai Allah ta tara kawai dai ya yafi. Amma kai haƙuri wai mace ta fita daga safe sai da asuba ta dawo ko da dare ta dawo, shine fa ban yarda da shi ba. Ai nan kuma an sake tafi wata saba. Ka buɗe wata hanya da lasir ɗinta ko ciki ta zo da shi gida da takardanta a hannu na rijista ka buga su tamfi kai ne. Kai da Allah gudu a gaba da mutane. Za ka ɗauki takalma ka je karate ba gaira ba ɗan dalili ga tafiya a gaba. Kai wallahi abokin ɗan da kwankanwa wallahi ba zai rasa kora ba.
Eh, ba zai rasa ba.
Ha!
Ba a fatan ta jini.
Yau dole ta yi ran da duk aka ce a kankare shi a sa magani a dole ko jini ya fita. Kora na warkewa ne ba jini bai fita ba. Kai kana wannan magana do Allah kai kaga ka shirya in za ka shirya.
A'a. Kada zo ka duk irin maganganun nan da kake mun ma kai ma fa kasa ƙara auren nan fa kai. Yi mana.
Ni da kace maka ƙara kasa ƙara aure.
Ƙwarai kuwa.
To ko yanzu ko gobe na ga dama zan yi aure na. Ai ba ta kuka ka taba jin kuka mace ba ta kada.
Daga ina kike, Halima?
Alhaji, lafiya ba kai bacci ba har yanzu?
Karfe nawa yanzu?
10 saura. Alhaji, kai haƙuri don Allah. Wallahi yanayin aiki ne yawa. Ba a san raina na bari har wuri ya ƙure ba, kuma mun riga mun fara aikin ceton rayukan jama'a, kaga ba na bari in taho ba.
Ku ba ku da lokacin ceto jama'a ne sai tsakar dare? Sai ƙarfe 11, 12 na dare. Saboda me? Sannan kuma idan na yi magana aure a gidan nan, ke kike fara complain kike cewa ba kya so.
Ka yi wa Allah, don Allah ka rufa min asiri. Alhaji, Dan Allah. Alhaji, ka bar maganar auren nan, wallahi ina ƙoƙarin kiyayewa kuma insha Allah zan ƙara yi. Dan Allah ka yi haƙuri, Alhaji. Dan Allah, yanayin aikin ne, wallahi ba daga ni ba ne. Ka yi haƙuri dan Allah, Alhaji.
Na ji.
Ka ci abinci?
Ai na zan iya cin abinci ba kenan.
To shi ke yi haƙuri, mu je ciki, zan ɗan yi shirya maka wani abu mai ɗan sauƙi yanzu ka ci kafin ka kwanta. Yi haƙuri. Mu je ciki.
Ki sa ni a gaba kuma kenan.
Haba, ka huce.
Ki shige na ce.
Ina da kai, in borin ka ya tashi wallahi sai a hankali. Na dai ba da
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, Hanan, Hanan.
Wallahi mun sha hanya kan baki ji ba ciwon jiki yadda kika san ni na goyo motar ba ita ta ɗauko ba, wai dan ma motar gida ce. Kai, tafiya yaƙin azaba.
Hanan! Hanan! Kika hajiya ruwa mana. Haba. Kuma a ce har sai an gaya maka ma an ce kai ai ka san abin da ya kamata.
Ina yini? Lafiya lau. Yan mata lafiya lau. Lafiya kalau Hannatu, ya karatu?
Alhamdulillah.
To sannu ko? Yan mata.
Na'am.
Lafiya. Daga yarinya a gida, ina makarantar?
Wallahi hajiya tana zuwa makarantar, sun dan samu hutu ne kuma kafin su koma jaraba amma za su fara.
To yanzu zaman gida kake bata komai? Allah hajiya. Ah, ai ko ina ganin da zai yiwu hajiya da kin bani ita na tafi da ita. Wallahi kin ga bani da yar aiki, aiki yayi min yawa a gida. Ta sai ta dan taimaka min tunda kin ga ita ai iyata ce, sai ta taimaka mini in ya so in wata ya kare sai in dinga maimakon haka nan din sai in dinga bata abin da ya kamata a dinga bayarwa. Kin gani ai ayi wani abin da shi ko?
Haba hajiya. Wallahi kin ga zaman ma da take yi din da bakinta take gaya min tace ta gaji da zaman haka. Amma kuma hajiya me ka zancen biya a tsakaninmu?
A to ai saboda sha'anin karatu ma a rage wani abin ai.
Haba hajiya, ai kin fi ƙarfin nan. Haba, haba. Ai yanzu mun riga mun zama ɗaya. Sai dai a ce Allah ya bar zumunci. Eh, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara arziki. Kar Allah ya gaji sheku.
Amin ya Allah. Amin amin.
Allah ya ƙara.
Na tabbatar da gaske ba za ki manta da ni ba.
Kar ka damu, ni ma ƙarfin hali zan yi.
Na gode.
Hanan, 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 Hanan,
Hanan. Duk da dai na fi kowa sanin halinki. To amma shi ɗan adam kowane lokaci yana iya canza a rayuwa. Kin dai ga matan nan ba wani abu ne ya haɗa mu da su ba. Zumunci ne da mutunci sai maƙwabtaka. Don Allah ki riƙe amana. Ki riƙe amana. Idan ba a baki ba kar ki ɗauka Hanan. Banda munafunci, banda gulma da kinibibi, abin da babu ruwanka ka sa ido kai kallo. Kuma dan Allah banda ƙazanta. Kin ji ko?
Insha Allah Umma, zan kiyaye duk abin da zai kawo matsala tsakanina da Hajiya.
To na gode.
Sai magana jarabawa. Na gaya mata. Idan lokaci yayi za a faɗa sai ki dawo ki zo ki. In ya so sai ki koma. Idan Allah ya sa sakamakon ya fito kuma sai a kai muku a sama miki wata a can.
To Umma, na gode, na san zan tafi su Nana ba za su dawo ba. Dan Allah in sun dawo Umma ki gaishe su, ki ce musu na wuce.
To zan gaya mata. Ki kula da Allah. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Amin Umma, na gode.
Mu je in raka ki bakin ƙofa, tana da waje suna jiran ki.
Hanan, Hanan, Hanan.
Hajiya.
Hanan.
Gwara mu yi mu ko kar dare ya mana. A gwara mu sauri mu kama hanya kar dare yi mana.
To Allah ya kiyaye.
To.
Allah ya sauke ku lafiya.
Amin ya
Allah ya tsare. A da lafiya, a gaida su alhajin dan Allah.
Za su ji shi.
Da Allah mun gode, Allah ya ƙara arziki.
A ni ce da godiya, ce da godiya. To shi kenan, sai kin ji mu ƙarasa wajen.
A gaida alhajin dan Allah, a ce ina gaishe shi dan Allah a kiyaye kin ji ko nan? Allah ya tsare. Allah ya kare. Allah ya kiyaye. Allah ya kare.
Ga Hannatu mai aikin an samu.
To.
Hannatu,
Na Hajiya.
ga Alhaji Kabiru shine mai gidana. Fatan za ki girmama shi ki mutunta shi yadda ya kamata ko?
Insha Allah.
Na san cewa a gida sun gaya miki irin aikin da za ki ko?
Eh.
To, fatan za ki bani haɗin kai mu zauna lafiya. Sannan ba na son ƙazanta. Duk da na ga ke ma ga kinan fes, kin ji ko?
Sai ki je ki nuna mata a ɗakin da za ta zauna. Ina ta tunani wannan za ta zauna ko kai ta? Eh, kai ta wa. Zauna.
Ko kayanki? Kan shi ne za ki zauna. Ɗakin ki kenan. Wasu hidimomin ki musamman lokacin da mai gidana yake nan. Ki zaman ki a ɗaki, in wani abin kike buƙata kya iya zuwa ko daga bakin ƙofa ki kirawo ni. Kin ji ko?
To anti.
Yawwa, bari ma zan neman miki waya saboda inda wani abu sai ki kira ni ta waya. Sannan ba na son ƙazanta. Ba na son ƙazanta. Kin ji ko? Yawwa. Yawwa, to shi kenan, ki aje kayan ki, duk dai abubuwan buƙata ga su nan, kuma da wani abu da kika ga kina buƙata to a ban ɗaki kuma akwai kayan soso da su sabulu da duk akwai su makilin, duk akwai a ban ɗaki. Kike buƙata dai ga su nan. Bari sai ki huta ki wanka sai ki ci abinci kafin nuna miki sauran wuraren gida.
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, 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 Hanan.
Hannatu. Hannatu.
Na hajiya.
Na kwana.
Lafiya lau. Yaya dai an ɗora abin karyawa?
A ban ɗaura ba, yanzu ke so in ɗaura.
To me yasa?
Hajiya, gajiya ne.
Gajiya Hannatu? Lallai. Sai ka ce da kafa kika zo? Haka tare muka zo da ke a mota ko? Yaro man kaza. Ta shi kenan, kin gani yanzu gajiyar bata hana ni in fita wurin aiki ba. To shi kenan. Ni ba zan tsaya jiran abin karyawa ba, na je ofis na karya. Amma ke ki ƙoƙari yanzu ko ruwan ti ne ki sha? In ya so sai ki wanka sai ki shiga kicin ki yadda na gaya miki. Ki kula da maganar gas ɗin nan kamar yadda na gaya miki. Sannan kuma duk in kin gama abin da zaki, ki kashe komai. In kin san zaki bacci kar ki bacci ki bar abu akan wuta. Kin ji ko? To, ni zan tafi.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa.
Lallai ƙawata. Kin kasa kin tsare? Ke kaɗai a cikin gida kin bar rajewarki?
Me iman zafi. Daga ni sai shi, ba wani zancen kishiya.
Wannan zama naku yana ban sha'awa. To baki hawan jini, baki ulsa. Sai ki saka ki warar rajewarki, amma wani abu shar.
Me min zafi, takaicin namiji. In biye masa ya kawai jaza min hawan jini ba ɗaya.
Wai na ce ke ya kika gani? Wallahi kam. Ah, Allah mun gode.
Na kammala. To da kika kammala yanzu sai na roƙa za a zuba mana abinci?
Ki haƙuri, bari in zuba.
Hanan, Hanan, Hanan.
Ƙawata, a sani na ai baki yar aiki. Kuma kuma wace?
Daga zuwa Kano, ‘yar maƙotanmu ce, babu mashinshini in gaya miki shi kenan aka laƙaba min ita, sai ta biyo ni ta taimaka min ta yi waye waye ta min aiki. Ko kuma dama sun ji ma ina hira ina neman ‘yar aiki shine aka tattara muka tuwo min da ita. Kin ganta ne.
Ka taimaka miki. To Allah ya sauke garin kallon ruwa kan kwaɗo ya miki kafa.
Gane ba Asabe.
Allah mun duba wannan karatu ne ai a buɗe.
Ba Asabe, sai magana kike ban a dunkule, me kike nufi da haka?
To bar ta mashinshini a ƙauye. Sai aka rakito aka haɗo ki da ita. Kika to ga ki ga mijinki ga ta. To Allah ya kiyaye.
Haka ne.
Za ki da kullum ma da aka yi mata kankabi yana ganin ya rikide ya aure ta. Ai wala ta cuce ni. Ai gwara ta mutu wata ma da irin aiki.
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, Hanan.
Fara riƙe wannan kajin. Hajiyan fa ta dawo ne?
Bata dawo ba, ina ga wataƙila aiki ne mata yawa.
Ki tana can wajen aiki? To ai shikenan.
Ke? Ashe baki ji abin da na gaya miki ba? Me ya haɗa ki har ki zo ki tsugunna haka a gaban mijina? Ashe duk gargaɗin da ne miki akan ki nisanta da shi baki ji ba ko? Za ki tashi ko mu na karɓan za mu na.
Dan Allah dan Annabi, me yasa kike wa yarinyar nan haka ne? Kyarar ta yi yawa fa, ba kya mata adalci.
Ban gane ina kyararta ba. Dan me yasa za ta ringa matsaka? Ai na gaya mata. Me ya haɗinta da kai?
Wannan irin haɗi yanzu nan fa na zauna na miƙa mata kaya na ce ta kai kicin. Nake tambayar ta kin dawo, ta ce a'a, yanzu nan watakila aiki ne muke yawa. Sai ga ki kin shigo yanzu. Ki daina haka.
Gaya mata ta shiga hankalinta, ta tsaya iya huruminta, nan ba huruminta ba ne in dai tana son zaman lafiya da ni a gidan nan. In tana son zaman lafiya.
Me ba?
Wannan ciki kai ka ganta wa?
Allah da kashin wannan mutum.
Yarinya ce karama nake A'a, ta ke yadda ta bani haɗin kai.
Ka ce ka. Yadda ta baka haɗin kan Yaya wannan zaka duk abubuwan da aka yi fataucin abin da ba inda ba a shiga ba.
Wallahi ta ke.
To kuma na gida abu ya zo gida kuma zaka ce wai ta kiyarta kai wankan wuta.
Kuɗi kenan.
A'a, kan nan kasu kana ba wa mu.
Allah ba mu ji.
Wallahi ka cika da wani magana da Allah.
To shi kenan.
Da ba kuɗin ta ne ba ta aka ce za ta yi aikace aikace a gida.
Ka san matsalar ne matan nan ta ita ce damuwar ta uwa.
A shaka kake? A'a. To yanzu in ka aure wannan karɓa sai ta ce kai abin ka taki taki a hankali. Kai muna haiki wallahi. To da abubuwan ka. Eh, ga ka da kyau, ga ka da abin da ka ga abun ka kuɗi.
To ai. Ba gaskiya ne.
A kai da kaga kai in kana jin daga shi.
A'a, a gidan nawa. Ba Allah.
Kai da can da kake abubuwan ka. Hawa ne ne cin gaban cewa mai idan turawa ya zo, mai idan turawa ya zo, ce baka ƙara zo.
Hanan, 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 Hanan.
Allah. Tashi. Ina so ki amince da ni, ki gane. Zan miki duk wani abu da kike so.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri, dan Allah ka bar ɗakin nan. Ka Hajiya ta san ka shigo ɗakin nan, na shiga uku.
Ta riga ta yi bacci, ba za ta ji ba.
Dan Allah ka fita.
Abba za ta
Wallahi ka fita ɗakin nan ko in ma ihu ka.
Hanan, Hanan, Hanan. Mun sani ya rabu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne, mai gafarar duk zunubi ne, duk ƙaddarar mutana gunsa ne, yadda ya tsara hakan za a yi. Sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa Hanan. Hanan, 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 Hanan. Hanan, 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 Hanan. Mun sani ya rabu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne.
Alhaji, lafiya? Me yake faruwa?
Ki saurari abin da zan gaya miki, ki tattara hankalinki gare ni. Hanan, ina son ki.
Alhaji, so?
Ina son ki ƙwarai da gaske.
Alhaji, ka san me bakin ka yake furtawa kuwa?
Kar tsoro ya kama ki, na san abin da nake faɗa. Ina matuƙar kika bani haɗin kai, to za ki samu jin daɗi daga gare ni, kuma zan kula da buƙatunki.
Alhaji, da matsala, ka san idan Hajiya ta ji wannan al'amarin abun ba zai mana kyau ba ko?
A'a, na sani mana, amma wannan ai zai zama tsakanin ni da ke ko?
Gaskiya Alhaji, sai na yi tunani.
Tunani kuma Hanan? Haba, na zuwa. Gane ne?
Insha Allah Alhaji, ba na zai ji zancen nan daga ni sai kai.
Yawwa Hanan, kina ji, idan har kika amince da ni, to fa wannan ba komai ba ne. Don wanda zan baki nan gaba sai kin kasa ɗaga su ma. Kin gane?
Insha Allah na amince.
Hanan, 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 Hanan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.